Wato wannan lissafin calcul, wannan measure, wato awo kenan na uranium na Niger da essence da charbon, idan baka tsaya ka saurare shi ba, to a buga maka Muhammada. Domin wannan in karatu ne zaka yi, kana iya share shekara 10 kana karatu, wato iliminka baka samu wannan ilimin ba. Amma sai gashi kyauta daga wani ɗan Nijar ya yo bincike kuma ya watsa ma 'yan Nijar domin su ƙara sanin muhimmancin arzikin da Allah ya ba su, su tashi tsaye tsayin daka su taimaki kansu da kansu. Wato ka tsaya ka saurara awo na essence, ƙarfin wanga, ƙarfin gaseous ko kuma a ce ƙarfin gas na essence da ƙarfin gas na charbon da ƙarfin wato uranium, ƙarfin mega wanga weight ɗin shi, wato na gas na wato na uranium. Ka tsaya ka ji yanda ake kwatanta ƙarfin shi da essence da ƙarfin shi da charbon, domin ka san ana iya akwai yadda ake yi ana sarrafa wato charbon, ana sarrafa charbon ta yadda zai bada wutar lantarki. Sannan kuma akwai yadda ake ko da yake essence shi kowa ya sani, ga injininnika na ana amfani da su, wato masu wanda ake zuba musu suna ana sarrafa essence yana bada wutar lantarki. Haka shi ma uranium, wato haka shi ma uranium ana sarrafa shi ta yadda yake bada wutar lantarki, domin kowa ya ga irin wahalhalu da Faransa ta shiga da wato sanadiyar rabonmu da ita ba ta samun uranium. To ka tsaya ka ji yanda ake kwatanta ko kuma yanda awon su ya kai. In uranium ne sai ya kai misalin kilo kaza, yana kai sai an haɗa essence wato litir kaza sannan ya bada wannan ƙarfin na uranium kaza. Ka gane ku dai gane kwata yanda ake auna su a kwatanta da adadin essence ɗin da za a sa ya kai ƙarfin uranium kaza da adadin charbon ɗin da za a sa ya kai ƙarfin uranium kaza. To duk za ku ji cikin wannan bayanin, ilimi ne kyauta, dan Allah ka tsaya ka saurara.
Assalamu alaikum ƴan uwa, to barkanmu ƴan uwa. Yau mun zo muku da wani bidiyo ƴan uwa akan uranium, bambancin uranium da lissafin su yanda yake tsakanin fetur da charbon, gawayi kenan, na wani bawan Allah da ya tafi nan ya shiga nan gidan tarihi, gidan zoo, Musée National kenan na Niger wanda ke Niamey, inda ya dan yi jawabin shi da Faransai. Zan dan fassara muku shi da Hausa insha Allah. Ga bidiyo wannan zan samu ku Allah da saurara ku shi kamar yanda yake bayani da Faransai. Zan dan muku jawabi da Hausa in Allah ya yarda. A cikin jawabin shi da lissafin yanda abun yake a rubuce a nan cikin gidan zoo, Musée National na Niger kenan, garama 100 na uranium ƴan uwa shine ke yin ton guda na fetur. Garama 100 na uranium ƴan uwa shine ke yin ton guda da rabi na charbon, wato gawayi kenan da Hausa. Ku shi da kyau, garama 100 wa, garama 100, 100 so 10 shine ke yin kilo guda wa, kilo guda kenan. A cikin jawabin shi kuma yake cewa kilo guda na uranium shine ke yin ton guda na essence. Ton guda na essence ƴan uwa. Ton guda kuma na essence shine ke yin gangan mai, baril kenan na petrol, gangan mai 139. Ƴan uwa, uranium ba ƙaramin arziki bane. Ba banza ba maƙiyan namu suka ƙi barin mu, har yanzu suke bayan mu. Wallahi. Ashe mun yi kwana sosai ƴan uwa, an swace mu sosai. Ha? A cikin jawabin shi ya ƙara da cewa ƴan uwa, ton guda na uranium shine ke yin ganga 1,399,000, 1 390 000 baril. Ton guda na uranium shine yin ganga miliyan 1. Ha? Ƴan uwa, muna da babban arziki muka yi sakaci, muka bari Turawa suka rena mu, ake ce mun matalauta, mabarata, ha? Ku diba ku gani fa. Ya ci gaba da cewa a cikin jawabin shi, ton 1,000, ton 1,000 inda Niger ta saida ma Rasha kwanan baya, wanda suke nan shirge a hilin jirgi inda aka kawo hari. Ton 1,000 ɗin nan su ne suke yin miliyar 1, ganga na mai miliyar 1 da miliyon 300 da miliyon 19. Ƴan uwa kuna ji? 1 milliard 390 mille millions de baril na pétrole, na mai. Muna da babban arzikin ga muke abin. Kuna jin bambancin da ke tsakanin petrol da abin ga, da uranium. Uranium ba ƙaramin abu bane mai arziki. Dama mun sani, amma dai ban taɓa sanin wanga labari, wanga jawabi ga sai yau na san shi wallahi. Sai yau na san shi. Kai, Allah ƙara maka mu albarka. Allah ƙara tsare mu. Ɗan uwa, muna da babban aiki wa, yanda maƙiya suka sanyo mu gaba, dole sai mun tashi tsaye. A cikin jawabin shi kuma ya ƙara ci gaba da cewa wannan ton 1,000 ɗin nan wanda Niger ta saida ma Rasha ya yi fetur inda Najeriya ta haƙo yawa, ya yi shi idan aka kwatanta shi, ya yi fetur inda Najeriya ta haƙo yawa. Kuna jiwa a cikin lissafin da ya yi. Sannan kuma ya ci gaba da cewa Niger ta yi ƙasar Makka arziki, Niger ta yi ƙasar Najeriya arzikin ƙasa wanda ake tonawa. Dama kowa ya sani, shugaban ƙasa ma da bakin shi ya huɗu cewa Niger tana da arziki cikin 18 tana da 16. To ƙasar Makka kuma Kowa ya san ƙasashen Larabawa arziki ne ke gare su, arzikin fetur ne Allah ya ba su, mu kuma Allah ya ba mu arziki mai yawa har guda 16 a ƙasar Nijar. Don haka ya ci gaba da cewa a cikin jawabin shi, Nijar tana cikin ƙasashe masu arziki na duniya wanda ake ji da su. Wannan kowa ya sani gaskiya ne. Kuma Nijar ta hi Najeriya arziki. Wannan duk wanda ya bincika saka nan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne, muna cikin ƙasashe masu arziki, amma kuma sai Turawa sun mana mulkin mallaka inda suka ta yi mana ƙazahi da ƙarya na cewa mu ne matalauta, mu ne mayunwata, mu komi dai an jibga mu, mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu da ilimin komai, alhali mun yi su komai, saboda Turawa ba su iya rayuwa ma sai da mu. Wallahi ka je ka bincike ka gani, Turawa ba su iya rayuwa sai da Afirka, saboda Allah ya ba mu duk wani arziki wanda suke buƙata, Allah ya ba mu shi. Dan haka ƴan uwa, mu tashi tsaye mu kama mu shugabanninmu. Eh, a cikin jawabin shi ya ci gaba da cewa Turawan Faransa su san da cewa, shugabannin Faransa su san da cewa shugaban ƙasar mu mai daraja Abdulrahman Tchiani ba ɗan daba ba ne ba, kuma ƙasar Nijar haka ita ma ba 'yar daba bace ba. To kuna da ji, eh, sun sani, sun sani, dan dai suna 'yan duniya ne, sun rena mu, mun bari sun rena mu. Dan haka ƴan uwa, dole mu tashi mu kama mu shugabannin mu, inda addu'a muke iyawa mu tashi mu kama musu, inda kuɗi ne, inda abin da muke ƙarfi ne mu kama. Wannan taimakon da muke yi ba wai Tchiani muke ma ba, ƙasa ne muke ma. Wallahi ƙasar mu ce muke ma, kuma lada mutum za a samu, saboda ƙasar mu idan bata gyaru ba akwai matsala. Idan muna son ƙasar mu ta zama kamar Dubai, kamar su Qatar, to dole sai mun jure, mun yi haƙuri. Ha, sannan kuma dole muna hake muna tona musu asiri wanda aka ba aiki ba su yi. Allah taimake mu, Allah tsare ƙasar mu, Allah ba su jawo mu nasara akan makiya da 'yan ta'adda. Allah tsare mu gabaki ɗaya 'yan uwa.